Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna. Kamar yadda kuka sani, darasinmu na yau shine za mu nuna muku yadda ake mayar da WhatsApp kamar Instagram da kuma yadda ake ɗora wa WhatsApp security. Amma ku sani, ba kowane WhatsApp ne yake komawa Instagram ba illa GB WhatsApp kacal. Ku kasance masu kallon bidiyon mu daga farko har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko dai, ya kasance datar ka buɗe take kamar haka. Bayan ka buɗe datar wayarka, sai ka zo ka nemo WhatsApp ɗinka ka shiga. Wannan shine WhatsApp. Da zarar ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, yauwa, abin da za ka yi, sai ka nemo waɗannan abubuwan ƙwaya uku. Da zarar ka nemo su haka ka shiga, sai ka zo ka nemi settings kamar wannan, sai ka shiga. Bayan ka shiga setting, sai ka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan wajen, sai ka danna haka. Bayan ka danna ya kawo ka nan, sai ka zo ka ƙara danna wannan wajen mai kama da biro. Bayan ka danna shi, zai kawo ka nan wajen. To, a nan wannan sunan da kuke gani a rubuce, idan ba da shi kake amfani a Instagram ba, ana so ka rubuta wanda kake amfani da shi a Instagram a nan. To, ni wannan shi nake amfani da shi a Instagram, saboda haka ba sai na canja shi ba. Kawai zan yi saving ne kamar haka. Bayan na yi saving, kawai sai in koma zuwa baya. Bayan na koma baya, sai in zo in ƙara shiga wa'annan 'yan ukun. Bayan na shiga wannan 'yan ukun, kawai abin da zan yi shine sai in shiga GB settings, gashi nan a sama. Bayan na shiga GB setting, abin da zan yi shine kawai sai in zo in nemo home screen, gashi nan. Bayan na shiga home screen, kawai sai in zo in taɓa header. Bayan na taɓa header, kawai abin da ake so in yi amfani da su a nan wajen ƙwaya huɗu ne. Ka gan su, abin da ya daga nan zuwa nan, wannan su ake so na yi amfani da su. Bayan na danna wannan ya buɗe, wannan zai buɗe da kanshi. Sai in zo in danna wannan, shi ma yana buɗewa. Wannan idan ka tarar da shi a buɗe, yana da kyau ka rufe shi. Idan kuma a rufe ka tarar da shi, sai ka bar shi kawai, sai ka dawo baya kamar haka. Kana dawowa baya, gashi nan ya koma kamar Instagram. Ga sunana nan a sama, kuna gani yana motsawa. Sannan saura yadda ake ɗora wa WhatsApp security. Shi kuma abin da za ka yi shine kawai sai ka zo ka shiga wa'annan 'yan ukun kamar haka. Bayan ka shiga wa'annan 'yan ukun, sai ka zo ka ƙara komawa GB setting. Bayan ka shiga GB setting kamar haka, sai ka zo ka nemo privacy and security, gashi nan. Wannan shine privacy and security. Kawai sai ka shiga privacy and security. Kana shiga, sai ka ja shi zuwa sama. Kana jan shi zuwa sama, zai kawo ka nan. Ga WhatsApp lock, gashi nan ka gan shi a rufe. To, idan kana so ka ɗora WhatsApp ɗinka security, kawai sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, ga fingerprint, pattern, pin, sai ka zaɓi wanda kake so ya ringa zama akan WhatsApp ɗinka. To, ni yanzu na bar shi a fingerprint. Gashi nan yanzu kamar haka na ɗora shi, sai in koma baya, sai in fita gaba ɗaya. Ina fita, wannan da kuke gani shine WhatsApp ɗina. Kawai sai in zo in shige shi. Ina shiga, gashi nan abin da ya rubuta mun fingerprint. Kawai ina danna thumbprint kamar haka, WhatsApp ɗina ya buɗe. To, in dai ba ɗan yatsa na ba ne, kun ga ba yanda za a yi WhatsApp ɗina ya buɗe, balantane har ka ga wani abu a cikin WhatsApp ɗina wanda bai kamata ba ko ya kamata, ko ka zo ka ringa mun wasu abubuwa da ba su dace ba. Ka ga kaza, ka ga kaza. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Da Allah ku kasance masu danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.